Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanku da zuwa channel namu mai albarka na Darul Furqan TV. A cikin wannan shirin za ku ji irin martani da amsar da wannan jarumin soja ya bada game da rusa masallacin Abdul Jabbar Nasiru Kabara da kuma shi Abdul Jabbar ɗin kansa. Dan uwa, idan yau shine farkon ziyaranka a wannan channel namu na Darul Furqan TV, to don Allah ka sauka ƙasan bidiyon, zaka ga kalmar subscribe da alamar jin rubutu, ka danna ta. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ka zaɓi all domin ka dinga samun shirye-shiryenmu a koda yaushe a duk sanda muka sake ɓangaren wa'azuzzuka, karatuttuka da kuma magunguna na musulunci. Wannan shirin kamfanin Kashful Alil Islamic Medicine Center ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku domin mu tallata mata da maganinta ingantacce ta ɓangarorin mazaƙuta, musamman ga maza waɗanda suke fama da matsaloli na rashin ƙarfi, saurin kawowa, rashin girma, tare da matsalar sanyi da basa ga maza da mata, musamman matsalar sanyi STDs, wato sexual transmitted disease. Ga duk wanda yake fama da waɗannan matsaloli na rashin ƙarfi, rashin girma da saurin kawowa da matsalar saurin inzali, to ka garzaya ka karɓi waɗannan magunguna guda huɗu da yake bayarwa. Dr. Yunus Umar ya ƙware ƙwarai da gaske wajen ba da magunguna na herbal and practitioners, domin maganinsu yana da inganci ƙwarai da gaske. Nan Najeriya da ma ƙasashen ƙetare an yi amfani da shi kuma an ji daɗinsa. A ko'ina kuke a faɗin Najeriya ko a wasu ƙasashen, insha Allahu za su iya badawa a kai muku. Ga wanda yake so zai iya tura kuɗinsa a bada a kai, wanda kuma ya ce a'a, to zai iya tura ɗan uwansa ya zo ya karɓa a ofishinsu da ke daidai unguwan Sabon Lamba, Majema, shago mai namba 2, Kashful Alil Islamic Medicine Center. Da izinin Allah za a tura muku magani ne mai inganci, yana da ƙarfi, yana magance matsalar saurin kawowa, rashin ƙarfi, rashin girma, matsalar sanyi kowane iri tare da basa. Za ku iya kiran waɗannan lambobi ga dukkan mai buƙata, insha Allah za ku same su, ko kuma ku ɗauki wannan namba ta WhatsApp domin ku tura saƙonku da kuma bayanin matsalar ku a ba ku amsa. To sai kun zo.
Wannan yana tambaya akan menene matsayin rusa masallacin Abdul Jabbar da gwamnatin Kano ta yi. Hakan daidai ne a musulunci a rusa masallaci da wuraren karatu? Amsa, eh, hakan daidai ne. Wato a kowane lokaci musulunci yana duba dalilin da yasa aka yi abu, ba wai yin abun ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Kowane aiki yayi da niyya. Eh, quite alright, kowane aiki yayi da niyya. Idan za ka yi abu, Allah zai duba niyyanka, dalilin. Yanzu shi Allah ba zai duba rusa masallacin ba, zai duba dalilin da yasa aka rusa masallacin. Qur'ani ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Allah ya ce ku guji wata fitina wacce idan har kuka bar wani daga cikin ku ya jangalo fitina ya tashi shafi har wayanda babu ruwansu. To kun ga yanzu shi wannan ba wannan fitina yake so ya jangalo, to amma rusa masallacin kuma zai tsayar da fitinan. To kun ga which mean Allah zai duba dalilin da yasa aka rusa, ba rusawan ba. A suratul Nisa Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Allah ya ce sallah tana da lokaci. Duk wanda ya bar lokacin sallah ta wuce bai sallah bai daga baya, Allah ba zai karɓa ba. Amma idan ka bar lokacin sallah ya wuce daga baya kai sallah, Allah zai duba dalilin da yasa baka yi sallah akan lokaci ba. Ka yi bacci, kaga la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ya kai ƙarƙashin ayan nan, he Allah ya karɓi sallan ka. Kun ga Allah ba zai duba jinkirta sallan da ka ba, zai duba dalilin da yasa baka yi sallah akan lokaci ba. Inda gangan ne Allah ba zai karɓa ba, in kuma ba gangan ba ne Allah ya karɓa. Dalili shi zai sa Allah ya karɓi sallan ka ko kar ya karɓa. To shi musulunci a kullum Allah yana duba dalilin da yasa aka yi abu. To rusa masallacin nan ba wai rusa masallacin, yes, ba halatta ba musulunci a rusa masallaci ɗakin Allah, amma Allah zai duba dalilin da yasa aka rusa masallacin, ba wai rusa masallacin ba. Wannan kawai shine. Sannan bari in tuna mana da wata aya a cikin Suratul Qamar. Allah ya ce fazarni wa man yukazzibu bi hadzal hadisi sanastadrijuhum min haisu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Allah ya ce fazarni, kai Annabi Muhammadu, ka barni da waɗanda suke ƙaryata wannan Qur'ani. Fazarni wa man yukazzibu bi hadzal hadis, ka barni da wanda suke ƙaryata wannan Qur'ani. Allah ya kira mutane a Qur'ani ya ce mutanen kirki ne, kai ka ce mutanen banza ne. Allah ya kira mutane ya yabe su ya ce mutanen kirki ne, kai ka ce ka gano ba mutanen kirki ne, mutanen banza ne.
Shine fazarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Allah ya ce wa umli, duk abubuwan da yake Allah kawai ya ce, Allah ya ce muna mishi talala ne. Amma idan Allah ya tashi kama irin wayannan mutane, zai kama su ta hanyar da ba su taba tsammani ba. Shine abin da ya faru da shi wannan bawan Allah. Shekara da shekaru yana ta wannan cin mutuncin manyan bayin Allah da sahabban Annabi, kuma da Allah ya tashi ya kama shi ta hanyar da bai tsammani ba. Bai taba tsammani daga nan zuwa shekara 10 wani abu zai faru wanda za a rusa mar masallaci ba. Babu yanda za a yi ka zagi manya-manyan bayin Allah, wallahi ka kai labari, ba yanda za a yi haka. Ku tambayi 'yan Shi'a su ba ku labari. Babu yanda za a yi haka. A Suratul Nisa'i Allah ya ce, "Man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda." Allah ya ce duk wanda ya juya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya, bayan shari'a ta bayyana a gare shi, ka juya mar baya, wa yattabi ghayra sabilil mu'min, sannan kuma ya ƙi bi hanyar mu'minin farko. Menene juya Annabi ba? Shine Annabi yayi gabar kai yamma, Annabi ya kudu kai arewa, Annabi ya kira mutane a hadisi ingantacce ya ce mutanen kirki ne, kai ka ce mutanen banza ne, ka juya Annabi baya. Wa yattabi ghayra sabil, sannan kuma ka ƙi ka bi mumini, hanyar mu'minin farko. Su waye mu'minin farko nan? Duk malaman tafsiri gabaki da ijma'an, duk malamai sun yi ijma'i, wa'annan mutanen kirkin mutanen su ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan su, and those who follow them in righteous, da masu bin su. Da wayannan kuma shine fa wannan bawan Allah wanda bayi da aiki ya zagi, ya dinga ta bincike, yana binciko abubuwa da sauransu, yana zagin su. Sannan magana na biyu kuma, shi fa wannan bawan Allah malami ne, baban shi yana ɗaya daga cikin malaman shi waɗanda suka koyar da shi. Ilimi amana ne, dole ka ba da shi yadda ka koye shi. Waɗanda suka koyar da shi su suka gaya mar waɗannan ba mutanen banza ba ne. Me yasa Qaribullah ya shi bai fahimci abin da shi ya fahimta ba? Sannan kuma yanzu shi yana nuna ya fi baban shi ilimi da bincike kenan, ya fi baban shi ilimi da bincike, ya fi duk yanzu duk mazhaban 'yan ɗariƙa mun sani suna bin Shehu Ibrahim Inyass, Shehu Tijjani, suna bin mazhabin su. Shi yanzu duk wa'annan manyan malaman da aka yi, shi ya fi su fahimta da sanin addini. Su Usman Dan Fodiyo duk ya fi su da sanin addini. Yana ta cika baki yana cewa wai ko su Bin Baz ba zai zauna da shi ba, ko su Ibn Taymiyya. Allah ya ce, "Ma utitum min al-ilmi illa qalil," ba a baku daga ilimi ba sai dan kaɗan, dan kaɗan ilimin Allah ba. Amma duk wani mai ilimi akwai wani a gaban shi. Duk wanda ko je yana ta fariya, yana ta baki babu da sauransu, wallahi wannan alama ne na kwata-kwata ba he didn't receive knowledge from, kwata-kwata ba bai samu ingantaccen ilimi ba. Duk wanda gwaje yana fariya ilimi, babu yanda za a yi, yanda nake faɗakarwa ina wa'azi, in ji a raina duk wanda suke sauraro na fi su ilimi. Wallahi wannan ba za ta yi ba. Shi yasa sau da yawa na sha in yi lecture, in na posting ɗin shi, a cikin masu kallon lecture, wallahi wani lokacin karanta aya ba daidai ba, wani ya gyara ni. Wani lokacin yi abu ba daidai ba, wani ya gyara ni. In kira aya in ce tana suratul, wani ya ce ba suratul kaza, saboda waɗanda suke sauraron ka da yawa daga baya sun fi su ilimi. Akwai wanda suna da ilimi amma Allah bai ba su abu nan nasu tashi su faɗakar ba. Sannan bari in tunatar mana da wani hadisi. Tun malamin hadisi sun rawaito hadisi na, hadisi ne yana Bukhari, yana Muslim, yana Ibnu Majah, yana tun malamin hadisi sun rawaito hadisin nan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La tasubbu ashabi," kamar roƙo Annabi yake, kamar manzon Allah sai ya ce kada ku zagi sahabbaina. Sai Annabi yana so ya nuna ka bambanci tsakanin kai da sahabban shi. Ya ce, "Falau anna ahadakum," inda ɗaya daga cikin ku, anfaqa misla Uhudin, zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhudu, zahaban, na zinari, ma balaga mudda ahadihim, ba zai kai mudun ɗaya daga cikin su ba, wala nasifahu, kai ko da rabin mudu. Ka ciyar da zinari, dukiyar da ya kai dutsen Uhudu, sahabin Annabi ya ciyar da mudu ne ko rabin mudu, ya fi ka samun rana a wurin Allah. Saboda me? Radiyallahu anhum wa radu an, su Allah ya yarda da su, Allah ya yarda da su, su ma kuma sun yarda da shi. Kai sallan da kake baka da tabbacin Allah yana karɓan sallan ka, azumin da kake baka da tabbacin Allah yana karɓa, amma su duk abin da suke suna da tabbacin Allah ya karɓa, tun da ya ce radiyallahu anhum wa radu an, kuma aya ce ta Qur'ani. Ku duba irin wannan. Wani hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana magana akan mutanen Madina, fil Ansar, a game da mutanen Ansar, Annabi ya ce, "La yuhibbuhum illa munafiqun, illa mu'min, la yuhibbuhum illa mu'min." Annabi ya ce babu wanda yake son sahabban nan mu'mini. Yana ɗaya daga cikin kai mumini ne ka ji a ranka kana son su. Sai manzo Allah ya ce, "Wala yubghiduhum illa munafiqun," sannan kuma babu mai kin su ya tacaccen munafiki. Duk wanda ya ji a ran shi baya son su, yana sukan su, yayi bincike dan ya zaɓo laifukan su ya bayyana, duk wannan Annabi ya ce wannan tacaccen munafiki ne. Faman ahabbahum ahabbahu Allah. Annabi ya ce duk wanda ya so su Allah ya so shi. Wa man abghadahum abghadahu Allah. Annabi ya ce kuma duk wanda ya ki su Allah ya ki shi. Duk wanda ya so sahabban Annabi Muhammadu, Annabi ya ce Allah ya ki shi. Duk wanda ya so su kuma Allah ya so shi. Wannan kawai shine ka'ida.
Wannan shine ka'ida. Saboda me? Wannan bawan Allah yana ta karanta hadisai, yana yi wa hadisai irin karatun da waɗanda ba musulmi ba suke yi wa Qur'ani. Wannan shine karatun da yake wa hadisai, shine karatun da yake wa hadisai. Ya dinga ta nuna waɗannan mutanen ba mutane ke. Yes, sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ma'asumai ba ne, akwai waɗanda daga dama sun yi laifi, ba wai ba su ba. Amma abin da zai warware matsalar, duk wani laifin da kake tunanin sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayi, ya kamata ka sa bambanci tsakanin rayuwar Makka da rayuwar Madina. Ka duba aya ƙwaya ɗaya a Suratul Tauba, wanda a wani a ina aka sauka da Suratul Tauba? Aya ƙwaya ɗaya ta Suratul Tauba, aya ina da na 117 in ban manta ba, inda Allah yake cewa laqad taballahu ala nabi wal muhajiruna, laqad taballahu ala nabi wal muhajiruna wal ansar. Ku duba ba, Allah ya ce laqad taballahu, haƙiƙa Allah ya karɓi tuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wal muhajirun, da wanda suka yi hijira tare da shi, da kuma wanda suka yi hijira bayan shi suka same shi a Madina, wal ansar, da kuma al ansar. Duk Allah ya karɓi tuban su, duk laifin da suka musu, suka yi wa Allah, Allah ya yafe musu. Wannan aya ne na Alƙur'ani. Sannan wannan kalma ta al-muhajirun da al-ansar, Allah ne ya sa musu wannan sunan, ba wai su suka saka. Wannan wani usulubin na girmamawa da Allah ya musu ya sa musu al-muhajirun da al-ansar. Shi yasa aka tambayi Anas bin Malik, aka ce wannan suna na al-muhajirun da al-ansar ku kuka sa wa kanku ko Allah ya sa muku? Yace sammana Allah subhanahu wata'ala, ya ce ai Allah ne ya sa mana wannan suna al-muhajirun, wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, al-ansar kuma mutanen Madina, saboda tarba da abunan da suka da karamci da suka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma na faɗa, zan sake faɗa, zagin sahabban manzo Allah sallallahu ko maka ce wai zaka tono ayyukan su kai waye saka? Qur'ani ya ce wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan. Baya ɗaya daga cikin addini ka ce wai zaka binciko laifukan mutane, wai in order to establish, ka ce kai dole ya ka nuna mutane, ka gamsar wa mutane wa'annan mutanen ba mutanen kirki ba ne. Allah ya ce summa ummatun qad khalat, wannan wata al'umma ne wanda ta riga ta shuɗe, lokacin su ya riga ya wuce. Laha ma kasabat, abunda suka yi suka aikata a lokacin su, Allah ya ce ba zai shafe ka ba. Walakum ma kasabtum, sannan kuma mutane yanzu abunda kuka aikata ba zai shafe su ba, laifin su ba zai shafe ka ba, laifinka ba zai shafe su ba. Wala taziru waziratun wizra ukra. Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. To ko da ce sun yi wani kuskure, kaga masu imani me za su yi? Za su na me? Za su na addu'a, suna nema musu yafiya, nema musu gafara. Ba su ce za su binciko ayyukan da suka yi ba, ko da a ce ma a misali sun yi, balle ma duk abubuwan da suka abin da sauransu ba gaskiya ba ne, ba su yi ba. Inda maganganun da kake faɗa a kansu gaskiya ne, me yasa a Suratul Ali Imran Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar? Allah ya ce tu'minuna billah. Allah ya ce su ne mafi alkhairin al'umma. Wannan ayan ta nuna wa'annan wa'anda kake zagin din ko a wurin Allah sun fi ka. Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Sahabban Annabi faɗa suka yi a junansu, Allah ya saukar da ayan ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Sannan kuma ku duba ayatul Suratul Tauba, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Duk wannan ayan suna magana akan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammadur Rasulullahi wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Ka duba siffofin su, Allah ya ce masu tsanani a kan kafirai, rahama ba sannan suna da rahama, they are merciful in between themselves. Duk wannan Allah yana gana mai fallan su. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wani aya kuma Allah ya ce radiyallahu anhum wa radwan, Allah ya yarda da su, sun yarda da shi. Yanzu kai kana tabbacin Allah ya yarda da kai? To baka da shi, dan me zaka na faɗa da waɗanda Allah ya yarda da su kuma ka ce ba za ka gama lafiya? Wallahi in wannan bawan Allah bai tuba ba, ne ba sai anything da ba abin da ya gani in dai na bakin ciki ne har yanzu. Babu abin da ya gani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya irgo al-ashara al-mubashirin bil janna. Hadisi ne ingantacce. Umar ibn Khattab yana ɗaya daga cikin al-ashara al-mubashirin bil janna, amma yana ɗaya daga cikin wa'anda bawan Allah ne yake zagi. Waye ne Annabi Muhammad? Allah ya ce wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Kun ga Annabi Muhammad tun da ya ce Allah ya ce in huwa illa wahyun yuha, shi baya faɗan wani abu sai abin da aka yi wahayi aka ce ya ce sannan ya ce. Kaga tun da Annabi ya ƙirga mutane 10 ya ce ‘yan aljanna ne. Kaga idan kai yanzu ka ce ba ‘yan aljanna ba ne, ko kuma ka ce su ba mutanen kirki ba ne, ka ƙaryata wannan aya. Fazarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun.
Sannan kuma magana na ƙarshe, shi wannan bawan Allah, wallahi idan ka ji akwai wasu karatuttukan shi da na ji, I have the clips, wasu bidiyon shi a cikin wayana, yanda yake karanta wasu ayoyin Qur'ani will be interjected. Bari muku misali ayoyi uku ko huɗu wanda yake karanta. Wata aya a Suratul Nisa'i ba: ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu anhum yawmal qiyamati amman yakunu alaihim wakila. Wallahi in ka ji yanda yake karanta ayan nan, ina da clip din, zan kunna muku ku ji. Da wata aya kuma in a Suratul Ali Imran: faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nad'u abana'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Ya kasa karanta wannan aya kwata kwata. In ka ji yanda ke karanta aya, wallahi bai abunan da sauransu. Sannan wata aya ma a nan ƙasa da take: ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in, duk wa'annan ayoyin ga sunan, wallahi ya kasa karanta saboda ka zagi manyan bayan Allah, ka yi baki akan ilimi, ka ce babu wanda ya isa, sai Allah ya nuna maka to kai din baka yi ba, sai Qur'ani ma zo baya karantawa dare. Shi ilimi haka yake, duk lokacin da zaka nuna kai wani ne, Allah ya nuna maka kai ba kawai ba ne. Ku duba Annabi Musa, tambaya aka mishi game da ilimi lokacin shi, wa kowa ilimi ya ce ni, saboda ne a lokacin shi kadai ne manzo, ana masa wahayi, duk wanda ya san Attaura ya sani ta hannun shi. Amma da Annabi Musa bai jingina ilimin ga zuwa ga Allah ba, ya nuna shi mai ilimi ne, sai Allah ya nuna mishi akwai wani wanda ya fi shi ilimi. A cikin Suratul Kahfi Allah ya kawo gizo har Allah ya hada shi da shi. Annabi Musa ya je nemi ilimi daga wurin shi, annabin Allah fa, balle kai kana fariya ko Bin Baz bai sai zauna da shi ba ko waye da sauransu. Kuma ku duba wani abu kunya, mutane da sun kira shi ya zauna da su yaƙi, ta inda ba za ku sa abin shi ba gaskiya ba ne. Sheikh Musa Asadu Sunna babu yanda bai zauna da wannan Allah ba, Allah yake ya zauna da Alƙasim, mun ga yadda ta kasance. Sannan kuma ga nan Rabiu Rijiyar Lemu, Dr. Rabiu Rijiyar Lemu, yanzu haka ina da voice din, zan kunna muku voice din ku ji hiran da Rabiu babu yanda bai ya zauna da shi, wallahi tallahi yake shi karan kanshi tsoron zama yake. Saboda me yake? Saboda kawai ya san duk abubuwan da yake bulayi ne. Kuma wannan ma Allah da kyar haddan Qur'ani izu 60 mai kyau, wallahi ba na tunanin yana da shi. No one is island in the Holy Quran. Kowa zai iya yana karanta Qur'ani ya bata, amma babu yanda za a ce kullum. Shi yasa Dr. Rabiu ya ce babu yanda za a ya karanta aya 10 bai bata uku ko huɗu ba. Kuma abin da yake faruwa kenan a wajen malaman usulul fiqh, lokacin da ka haddace Qur'ani, a lokacin za ka fara neman ilimi. In ka haddace Qur'ani, lokacin za ka fara neman karatun littattafai da sauransu. Amma ya za a yi mutumin da ko haddan Qur'ani ba da shi, ko karatun Qur'ani mai kyau bai sani ba, shi zai tsaya yana zagin, yana against din manya-manyan bayan Allah, manya-manyan shehunne, manya-manyan mutane wanda suka yi wa addini hidima? Kai me kai wa addinin banda kawo confusion a cikin addini, banda kawo hatsiya da raba kan jama'a? Ka kawo rikici a cikin al'umma. Yanzu duk wanda yake a social media za ku ga kwanan nan duk malamai ma yanzu sun ba ma maganar da'awa ake ba, kai ana magana a ceto al'umma ne daga hannun shi wannan Abdul Jabbar. Saboda haka wannan wanda yake tambaya, na ji daɗin tambayar nan da akan meye matsayin gwamnan Kano, gwamnatin Kano da ta rusa masallacin Abdul Jabbar. Wannan abu da ta yayi daidai. Sannan kuma Ganduje gwamnan Kano, Allah Ubangiji ya saka mara alkhairi, yanzu ne amsa sunan shi na Khadimul Islam. Tun da ya hau gwamna bai taɓa yi musulunci aiki irin wannan aikin ba, saboda ya ceci al'ummar musulmi daga wata ta fitina makamancin ta ne take faruwa a Maiduguri yanzu. Lokacin da Boko Haram suka fara suke ta wa'azi, lokacin ina Ramat Polytechnic a Maiduguri, na san lokacin da Muhammad Yusuf yake wa'azi yana ta yaudarar mutane. Da gwamnati ta tsayar da shi, da abin da ya faru bai faru ba, amma aka bar shi ya samu mabiya da yawa. Har yanzu abin da ya faru an kai matsayin da ya nema gagar gwamnati. The same thing lokacin Maitatsine, gwamnatin wancan lokacin ta yi sakaci, Maitatsine ta da'awa, yana programming din mutane, yana brainwashing din mutane, yana misleading ɗinsu da sunan addini. Maitatsine ta zo ta zama masifa, aka rasa abubuwa da yawa. Saboda haka wannan Abdul Jabbar, wallahi inda an bar shi ya zama masifa a ƙasar nan kamar yadda Boko Haram Maitatsine zama. Ku duba wani bidiyon shi ba da yake cewa wai duk wanda ya zo mu za mu taka shi mu yanka shi, yana ta faɗa da ɓacin rai. Me yake nuna wa mutane shi? Boko Haram ma da haka suka fara. Sannan su kuma mabiyan Abdul Jabbar, shawaran da nake so na ba su na ƙarshe, duk wanda ya san almajiri ko yana bin wannan bawan Allah nan, abu na farko, ka daina sa su ran addini. Ku ɗin nan kun yi karatun addini, ba shi kaɗai ba ne malamin da ya fara karantar da ku. Malaman ku na da haka suke karantar da ku, yanda yake karanta hadisin ya fassara, duk malaman ku na da haka suke karanta muku su fassara. Sannan kuma duk malamin da muke da su a Najeriya ko a duniya gaba ɗaya, yanzu Abdul Jabbar a ce ya fi kowane malami gane hadisan manzon Allah. Duk sauran malaman da aka yi shekara 1000 da wani abu ba su gano kuskure ba, yanzu shi Abdul Jabbar yake gano kuskure. Ya nuna ya fi baban shi ilimi da bincike. Duk malamin da muka yi na Kano da sauransu, ya nuna ya fi su ilimi da bincike, saboda a yau ya gano abin da su ba su gano ba. To saboda haka Abinda gwamnatin Kano ta yi ta yi daidai, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.